Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Mun ba da wannan zobe na mallakar rauhani wadda da dama wasu daga cikin 'yan uwa, alhamdulillahi, sun amfana da dubun abubuwan da muka sa na alkhairai, musamman ɓarayin mallakar zoben nan. To za mu faɗa kuma mun faɗa kuma muna ƙara faɗa. Almajiri inda zai yi aiki na gaskiya kuma zai yi aikin da yake so ya fita kunya, to tsakani da Allah ko me zai kashe, ko wace hanya zai bi, matuƙar bata saba ma shari'a ba kuma ba hanya ce da zai cutu ko a cutar da shi ko ya cutar ba, to gaskiya ya mallaki rauhani. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Mafi yawanci iyayenmu da malumanmu da suka gabatu da waɗannan bayan Allah suka yi ayyukansu suka yi suka gama lafiya. Don haka mu ma in muna so mu irin abubuwan su, to lallai dole ne mu bi irin tafarkin da suka bi. Ba za mu bi tafarki na siddabaru da sauran abubuwa da ƙarya da ƙarerai da rashin aminci da amana ba. To insha Allah shi wannan sirri kamar yadda kuka gani, sirri ne wadda akwai wani ɗan na mallakar na zobe na mallakar rauhani ko aljini ya aikata kuma ya zo, amma akwai wani ɗan uwa da ya kira ni yake min magana, ya yi aikin da kanshi amma dai ya zo amma ya kasa gane yadda zai yi aikin ko yadda zai ci moriyarsa. Abin zan yi muku ƙarin bayani ne domin na san masu wasu da dama masu bin mu ko masu bibiya matsalar komai wacce ta fita, kuma su ba su da hanyar da za su zo wajen da za a yi musu wani abu ko za a yi musu wani aiki da ya shafi hadimi. To sabida nisa ko kuma sabida yadda ƙasarsu ta zama mai nisa ba su da ita, ko sabida rashin guzuri ko wani abu da za su yi. To idan ba ku manta ba, ruhani ko aljani ana neman sa ne daidai da buƙatar ka. Misali, mai neman ya ɗaukaka wajen kasuwanci akan wanda zai nema, akwai wanda zai nema. Ba wai kowane aljani ko kowane rauhani zai nema ba. Mai neman ɗaukaka wajen ba da magani ko sarauta ko siyasa ko waƙa ko dai duk wani abu da kake so a duniya, to ana neman sa ne cikin ƙa'ida ko tsarin irin wannan abun. Jan hankali ga wasu mutane da suke kallon abubuwan da muke badawa a wannan gida a matsayin wasa. To wasu su ce abin baya yi, wasu kuma su ɗauki abin da muhimmanci. To sirrika na gaskiya, kar ka ga kamar an bayar da su a banza ko an yaɗa su a duniya. A'a, mu abin da muke kallo shine zatin Allah da kuma addu'o'in da jama'a suke mana, kuma muna addu'a kuma muna fata na kyakkyawan ƙarshe cikin duk abubuwan da muke sawa. Don haka wasu sai su ga bari na gwada, amma ba sa tunanin abin zai yi irin wannan, yana cutar musu da waɗannan tunaninsu. Wallahi tallahi duk abin da ka ga mun sa ko za mu sa a gurinmu mujarrabi ne. Ban taɓa ba da wani abu da na san ba zai yi ba ko baya yi. Idan ka ga bai maka ba, to daga wajenka ne matsalar, a nan take gurinka. Sai mun jaraba ko nawa za mu kashe. Nakan sa miliyan kaza in gwada sirri don in tabbatar yana yi kafin in sa, musamman ɓarayin zobukan rawanan nan. Wasu da dama sun ɗauki abin kamar wasa wasa, amma alhamdulillah za ka ga mutane irin Ghana, Chadi, Togo, Cote d'Ivoire, Ivory Coast da irin su Mali, su Zambia, za ka ga alhamdulillah duk za ka ga in ka duba abin sai ka ga na nesan mu su suka amfana da abin. Mu ga mu a nan ƙasa Najeriya, amma sai ka ga mutum abin ya gagare shi. Duk da akwai bambancin wadatuwa, to amma kuma babbar wadata ita ce ta zuciya. Ya kamata mu daure mu dajirce mu mallaki waɗannan bayin Allah, ko ta hanyar mu yi, ko ta hanyar wasu su kama mana, ko ta hanyar dai ta kowace irin hanya da ya zama na bata saba ba. Na ba ku na Fatiha, na ba da sirrin hadimi na kursiyu, na ba da sirrin hadimi na waƙadimna, na ba da sirrin hadimi na ƙala sanan zuru, na ba da sirrin hadimi na aule lakafa aule. To mun ba dai da sirrika ga sunan iri-iri. Mun yi magana akan sirrin zoben nan na nariyatul jinni da na nakahul jinni da na baƙin bawa. Wannan sirrikan mujarrabai ne. A wannan sirri wallahi ko yau kwana uku na yi amfani da shi akan wata buƙata, kuma alhamdulillahi wannan buƙatar Allah ya biya ta kuma Allah ya amsa ta. Wannan zobe ni kaina kusan mafi yawanci mafi galibar ayyukana wannan sirri da shi nake yi, ko in ce wannan zobe da shi nake. Don haka mu riƙe abin riƙo na amana sosai.
Shi rauhani malami ne. Don haka 'yan uwa a kula da kyau. Da aikin da za ka yi da shi, in baka yi aiki na kirki ba, to zai zama ya gudu ya barka. Kuma ba ku manta ba, sirrin da muka bayar na aljana Maimun ɗin nan, da na Barhaza, da na Inna Adamare, da na 21 in 1, dukkaninsu mujarrabai ne insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan mun ɗan yi tambihi ne ɗan kaɗan da faɗakarwa ga waɗanda suke sakaka da abin. Sai kana adanawa, kar ka bar abu a waya. Duk abin da ka gani kana da buƙatu aka maza ka cire shi. Waya ba ta da aminci, ba ta da amana.